Ko kun san cewa Satoshi Nakamoto shi ne mutum na 15 a masu kuɗin duk duniya? Ku biyo ni domin ku ji ya hakan ta kasance. Satoshi Nakamoto, ma'ana mutumin da shi ne founder na Bitcoin, wanda kuma at the same time shine founder na blockchain, ya kasance shine mutum na 15 a jerin list na mutanen da suka fi kowa kuɗi a duniya, kamar dai yadda wannan gidan jaridan suka rawaito. So Satoshi Nakamoto ya samu wannan arzikin nashi through mining. Kamar yadda muka sani, shi Bitcoin ba a samar da shi a lokaci guda ba, ma'ana ba a printing nashi lokaci guda ba, ana samun shi ne through wannan mining process. So Satoshi Nakamoto ya mallaki wannan Bitcoin din nashi a lokacin da yake kasancewa babu wani wanda yake participating a Bitcoin din. Yadda tsarin abin yake shine an tsara network na Bitcoin kan cewa duk bayan minti 10 ya printing new block, ma'ana ya samar da sabon block of transaction, ko da a ce babu hada-hada, ma'ana ko da a ce tsakanin mutum da mutum ba a tura Bitcoin ba, duk bayan wannan lokacin zai kasance an yi printing sabon block, wanda wannan block din zai containing block reward, ma'ana 50 Bitcoin for wannan wanda yake active miner akan network din. Yana kasancewa idan har akwai miner wanda shine a network din kuma ya fi kowa computing power, network din zai yi awarding nashi ma wannan block din. So ko da babu transaction, ma'ana ko da ba inputting transaction a wannan block din ba, zai kasance an bashi block reward. So Satoshi Nakamoto, in the early days of Bitcoin, farko farkon Bitcoin 2009, 2010, yana kasance babu wasu miners akan network din. So yana kasancewa shi kaɗai ne, computer shi ce active. So yana tara Bitcoin sosai, dan da zarar wannan time din ya cika, za a yi awarding network din da kanshi zai awarding computer Satoshi, zai kasance network din ya yi updating kanshi, an yi printing sabon block. So ya tara Bitcoin guda 50 sosai sosai. So ya kasance Bitcoin din Satoshi Nakamoto an yi predicting nashi ne based on ganin cewa new wallet ɗin da ke kan network ɗin ba su nan. Misali, idan ya kasance ga wallet guda ɗaya wadda Bitcoin guda 50 ko guda 100, wadda unknown wallet ce, tunda duk kusan wayanda suka participating wajen validating network, kamar irin su Hal Finney, su Laszlo, su James Hoyle, duka wayannan network Bitcoin gurus and Bitcoin developers, early Bitcoin developers, irin su founders na Ripple, dukan su da well known, ma'ana an san addresses nasu, an san su. So duk wani suspicious address wanda ba a san wanda ya validating din shi ba, kawai ana lakanta wa Satoshi Nakamoto ne. So akwai duk da babu exact amount na number of wallet da Satoshi Nakamoto yake da su, akwai sama da wallet guda, different wallet guda 20,000 wanda akwai Bitcoin a ciki, wanda wayannan Bitcoin din ana zargin na Satoshi Nakamoto ne, ko kuma a ce directly na Satoshi Nakamoto ne. So idan an yi combining duka wayannan Bitcoin din da ke cikin wannan wallet din, wanda approximate wallet din shine guda 20,000, za a samu Bitcoin wanda kimar wannan Bitcoin din ta kai kimanin dala biliyan 100, wanda a yanzu idan aka ce gaba ɗaya wannan wallet ɗin na Satoshi Nakamoto ne, zai kasance Satoshi Nakamoto ya kasance mutum na 15 wanda ya ma zarce Bill Gates kuɗi a duk duniya. So wannan rahotanni gidan jarida na Forbes ba su wallafa ba saboda har yanzu babu exact identity na Satoshi Nakamoto, ma'ana babu wanda ya san Satoshi Nakamoto a zahiri. So hakan yasa ba su wallafa wannan ba, amma dai wa'annan wallet ɗin, mallakin wayannan wallet ɗin an tabbata na Satoshi Nakamoto ne, amma bayyanar Satoshi ita ce ta sa har yanzu ba a tabbatar da cewa gashi ba. Sannan wasu daga cikin wayannan wallet ɗin zamu dube su, kamar misali yanzu idan mun duba nan, zamu ga cewa ga wallet addresses nan. Na farko, wallet address ta farko da aka fara validating Bitcoin da ita, ma'ana an wallet ɗin farko da ta fara samun reward na Bitcoin, wannan an tabbatar wallet ɗin Satoshi Nakamoto ne. So idan mun duba ta biyu, ta uku, ta hudu, duka wayannan wallet ɗin duka za su kasance na Satoshi Nakamoto ne, wanda an tattara su gu ɗaya, idan an tattara su gu ɗaya, za su kasance gaba ɗaya Bitcoin da ke cikin su ya kai kimar wannan Bitcoin ɗin ta kai dala biliyan 100. So wannan shine a taƙaice, da kuma za mu gane cewa Satoshi Nakamoto mai kuɗi ne, kuma idan har zai yi activating wannan wallet ɗin nashi, zai kasance he is among the richest mutane a duniya gaba ɗaya. Sannan wasu daga cikin wallet ɗin muna gani sometimes an dan matsar da Bitcoin daga ciki, wasu kuma har ila yau, tun daga 2009 har yau da muke magana, ba a taba taba su ba, ba a taba taba Bitcoin da ke cikin su ba. So wannan shine a taƙaice. Thank you for watching. If you enjoyed the video, please like and share for more users to benefit. Thank you.